بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 19 ga watan Sha'ban, 19 ga watan Shawwal, hijira Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1446, daidai da 17 ga watan Afrilu shekara ta 2025. Muna ƙara gode ma Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a gurin kowa. Cikin ni'imar Allah da yaddarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi Malam Salu Alaramma da ke nan Mu'assatul Islah, Gwaɗan Dutse, Nuwa Tudun Wadan Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, don ci gaba da muhadarorinmu masu jerin gwano wanda muka yi musu take da makon tarbiyya. Wannan shine majalisinmu na biyar a cikin jerin gwanon waɗannan muhadarori masu albarka. A yau insha Allah mun samu bakoncin shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna da ke nan Zaria, a Sheikh Nuruddin Zubairu Dambo. Sheikh Nuruddin Zubairu Dambo haifaffen wannan gari namu na Zaria ne. An haife shi a garin Dambo, ya yi karatun shi na firamare a garin Dambo, kuma ya sake yin wani firamaren a Provision Arabic School a nan Zaria. Ma'ana Malam Nura ya yi firamare biyu, sa'annan ya yi sakandirin shi ta farko a Alhuda-Huda College, sa'annan ya ƙara yin wata sakandirin a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi College of Higher Islamic Studies. Ma'ana ya yi firamare biyu kuma ya yi sakandiri biyu. Ya tafi Jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria, inda ya digirin shi na farko. Bai tsaya a nan ba, ya wuce Jami'ar Usman Dan Fodiyo da ke Sokoto, ya digirin shi na biyu. Bayan ya ƙarasa, ya ci gaba da digirin shi na uku. In ka ga dama ka ce mai ɗan ƙaramin dakta, domin ya yi internal defense, yana jiran external defense ɗinsa. Da haka Malam Nuruddin Zubairu Dambo shi ne zai gabatar mana da wannan muhabara qayyima, kuma kamar yadda na ambata, shine shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya. Malam Nura yana ga cikin manya-manyan malamai waɗanda suke baiwa da'awa muhimmanci da karatu da karantarwa. Yana da karatuttuka a masallatai daban-daban, yana da program a gidajen rediyo, yana da makarantar zaure, sa'annan kuma yana da makaranta akademiya. Muna roƙon Allah ya sa mu malam albarka a rayuwarsa, ya ɗaura shi akan abin da yake so ya yadda da shi. Maudu'in da malam zai yi magana a kai shine ƙalubalen da iyaye ke fuskanta da 'ya'yansu wajen ba da tarbiyya. Kamar yadda muka sani, waɗannan muhadarori gaba ɗaya suna kai su kawo ne akan tarbiyya. A jiya an yi magana akan illolin social media a fagen tarbiyya. Shekaran jiya kulawa ta musamman game da tarbiyyar 'ya'ya. Kafin nan an yi muhabara akan gudunmuwar masallatai wajen inganta tarbiyya. Muhadara ta farko ta kasance ginshiki ko kuma ginshikan tarbiyya a musulunci. Allah ta'ala muke roƙo ya amfanar da mu waɗannan muhadarori, ya ɗaura mu akan abin da yake so ya yadda da shi. Ba tare da ƙara jan dogon bayani ba, zan miƙa abin magana gurin shugaban majalisar malamai don ya gabatar da wannan muhabara qayyima.
Malam yana da mintoci guda 50 daidai. Idan Allah ya bashi iko ya yi ƙasa da haka, haka muke so. Fal ya tafaddal mashkuran ma'ajura.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan cibiya mai albarka, Mu'assasatul Islah, wadda ke na anguwan Ɗan Dutse a cikin Tudun Wadan Zaria. Muna addu'a Allah Ta'ala ya ƙara ma wannan cibiya albarka. Jagoran cibiyar, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafi gwiwarsa, ya ba shi lafiya da jajircewa da ƙarfin imani da na tattalin arziki domin ci gaba da waɗannan barnamijat, wato waɗannan tsare-tsare, waɗannan mashru'iyat na al'amarin da'awa. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi. Dukkan malamai da suke ba shi haɗin kai ko gudunmuwa domin tabbatan wannan tsari, muna masu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma waɗanda kukan zo ku yi dafifi, maza da mata, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya muku sakayya da gidan aljanna. Allah Ta'ala ya sa mu iya faɗin daidai kuma ya ba mu ikon yin aiki da dukkan abin da muke faɗa, ya daidaita harshen mu kan abin da yake so ya yarda da shi. Muna daren Juma'a.
Daren Alhamis. Daren Juma'a.
Daren Juma'a ko? Muna daren Juma'a, zai zama 16 kenan ga watan Shawwal.
19.
19 ga watan Shawwal ta shekara 1446, wadda wannan ya yi daidai da daren 18 ga watan Efir shekara ta 2025 miladiya. Kamar yadda malam ya faɗi maudu'in wannan haɗuwa da Hausa, ƙalubalen da iyaye ke fuskanta game da 'ya'yansu wajen ba su 'ya'yan tarbiyya, wadda na fassara shi da Larabci na ce at-tahdiyatu allati tuwajihu al-aba fi tarbiyatil abna, wato matsaloli da iyaye sukan fuskanta wajen ba 'ya'yansu tarbiyya. Wato abin da ya burge ni wajen fitar da maudu'in, akwai wani kuskure a babin tarbiyya wadda iyaye da yawa suke ƙudurta shi, kuma a haka ake faɗinsa, wadda wannan ɗin kuma yana zama illa ko cikas wajen samar da tarbiyya ga al'umma. Shine so da yawa za ka ji an ce tarbiyyan yara, tarbiyyan yara. Ta kalli wani mai littafi nan, a takasir fi tarbiyyatil aulad. Wato galibin aka ce al'aulad a Larabci ana nufin yara ƙanana. Wa in kana aka kalle shi bi mafhumul am, yana iya ɗaukan duk wani wanda aka haifa, in aka ɗauki ma'anan waladu bi ma'ana lugawi. Amma waladun, ma'anar da takan zo ƙwaƙwalwa in an faɗa, ana nufin yaro ƙarami. To sai aka ɗauka, musamman mu a Najeriyar mu ta Arewa, sai aka ɗauka ana tarbiyyan yara ne, alhalin a shari'ar Musulunci ana tarbiyyan 'ya'ya ne. In ka haifi ɗa, har ya mutu nauyin tarbiyyarsa bai sauka kanka ba kai mahaifinsa, matuƙar kana da rai. In yi wani abu wanda yake ba daidai ba, za a kwaɓa masa. Wannan shi yake sawa wani lokaci sai ka je jangul wani harkar da'awa ko wani abu ya kai ka wajen 'yan mandula, sai ga wani yaro in ka tutsiye shi yana tarattafo ayoyin Alkur'ani masu yawa, ya haddace sura kaza, ya haddace sura kaza, ya iya Alhaqqul Mubin, ya iya Arba'unan Nawawi, ya iya Umdatul Ahkam, duk ya iya, ya haddace.
Amma kuma ɗan iska ne. To me ke faruwa? Iyayensa sun ba shi tarbiyya yana ƙarami. Bayan ya girma kuma sai aka ɗauka cewa wannan tunda ya girma bara a ƙyale shi. To sai ga rashin tarbiyyar ta shige shi daga baya. Akwai wadda sanda yake yaro ƙarami ya damu da addini, ya damu da tarbiyya, amma bayan ya girma sai tunani irin namu na cewa ana tarbiyyantar yara ne sai sa iyaye da sauran dangi da makwaba cikin malamai da manyan gari sai a sa masa ido tun da ya girma, wadda wannan kuskure ne. In ka kalli uslubin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wajen tarbiyyantar da al'umma, za ga ya ɗauka cewa ana tarbiyyantar da 'ya'ya ne. Wannan shi yasa za ka ci karo da dalilan shari'a masu yawa tsakanin Sahihul Bukhari da Muslim yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan tarbiyyanci nasa 'ya'yan. Za ga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu har bayan ya girma har ya yi aure, Nana Fatima radiyallahu anha har bayan ta girma har ta yi aure, amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai daina zuwa gidanta yana kai ziyara, yana tarbiyyantar da ita, yana tarbiyyantar da mijinta ba. Ali ibn Abi Talibin ya ce so da yawa sai muga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo, sai ya kira na Fatima, ya ja kunninta, ya yi mata faɗa, ki kaza ki bar kaza. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata ran da daddare ya shiga gidan Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ya je ya ba su tarbiyya. Ya ce, ku yaran nan ba za ku tashi ku yi sallar dare ba ne? Suka ce, arwahuna biyadillah ya Rasulallah, rayukanmu na hannun Allah ne, in Allah ya so zai tashe mu mai sallar dare, in Allah kuma bai ga damar haka ba to za mu ci gaba da bacci, ba za mu samu tashi ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya juya yana cewa, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Shi dai dan adam ya cika jayayya. Ana cewa ka tashi kai sallar dare, kai kuma kana cewa rayukanka na hannun Allah ne, ranka na hannun Allah ne. Sannan za ku gani cikin hadithi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya je gidan yarsa Fatima, matar Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ma, sai ya tambaye ta, ina Ali ibn Abi Talib mijinki? Sai ta ce, mun ɗanyi wata 'yar tankekeniya ce. Sai fushi ya fita. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shiga gari yana neman Ali ibn Abi Talib. Sai aka ce masa, ai Ali ibn Abi Talib yana nan a masallaci yana kwance. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya je masallaci, sai cimma Ali ibn Abi Talib ya kwanta akan turbayar masallaci. Shine yake taɓa gadon bayansa yana cewa da shi, qum ya Abat Turab, qum ya Abat Turab, qum ya Abat Turab. Malaman tarbiyyar musulunci suka ce waɗannan dalilan da wasunsu na karantar da iyaye cewa ana tarbiyyan 'ya'ya ne, ba ana tarbiyyan yara ba. In dai ɗanka ne, 'yarka ce, to ba za ka daina masu tarbiyya ba sai ran da baka a duniya ko kuma su ba su a duniya. Haka kawai za ka wanke ƙafa ka shirya ka je gidan da ka aurar da ɗiyarka, nan da nan a taso ana gababan wance ya zo, gababan wance ya zo. In ita ɗaya ne a gidan ka shiga, inda sauran mata ka tsaya a zaure, ‘yarka ta fito ka faɗa mata ƙauli, ka faɗa mata ba'adi, ka faɗa mata yanayi da ake ciki, rani da aka shiga, scarcity na kuɗi da ake ciki, kamfan abin hannu da ake yake addaban mutane, dukka nuna mata rayuwa, ka faɗa mata mijinta mutum ne mai kima mai daraja, ta bi mijinta, ta masa ɗa'a, ta bi Allah, ta bi annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To in aka sami iyaye suna haka, to an tsaya kenan bisa tsarin tarbiyyar da ya kamata. Amma ba fakin za ka yi in ka riga ka aurar da yarinya sai an samu matsala, yarinya ta dawo gida, ka yi fakin a falonka ka ce ƙyale shi, Ki bari zai zo ya same mu. Dattijo, in ka yaka rawanin ka ya kwance. Sai ka riƙa kai ziyara ga ɗanka da ya yi auren farko da ɗanka da yake da mata biyu uku, kana kai masa ziyara gidansa, kana ba shi tarbiyya. Kana kai wa ƴakka ziyara, kana ba ta tarbiyya. Yo ai hakan ɗabi'an salaf kenan jama'a, manhajin salaf kenan. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi, so da yawa sai ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya sallama da Hafsa, sai ta zo ya faɗa mata daraja da kima da ɗaukaka da falalar mijinta. Ya ce, ni Umar duk da ɗan koli ne, abinda baki samu ba kina nima ki zo, in Allah ya kore min maki, mijinki mutum ne mai daraja mai kima, ke masa biyayya. So haka in ka haifi 'ya'ya za ka tsaya kan tarbiyyarsu har ran da ka bar duniya. Ba ranar da za a ce ɗaya dawo ya fi ƙarfinka. A dunkule ƙwarai, na hararo wannan daga yadda aka fitar da topic ɗin cewa ƙalubalen da iyaye ke fuskanta wajen tarbiyyan 'ya'ya, sai ba a ce wajen tarbiyyan yara ba. Wannan abu ne mai kyau, Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Abu na biyu, jama'an musulmi, malaman tarbiyya da yawa sun yi ta'arifin me ake kira a tarbiyya, wadda na san tun da musamman dukkan mawdu'an da ake tattaunawa a kansu suna da alaƙa da tarbiyya. To an riga an yi bayanin me ake kira tarbiyya a mahanga ta shari'ar musulunci tsarkakakka a karatuttukan baya. Da aka ba buƙatar sai mun gajiyar da kai wajen kawo ra'ayoyin malamai da irin ta'arifat, wato definitions da malamai suka yi ma wannan kalma ta tarbiyyatu. Illa kaɗai in ce da ku, lafazin wannan lafazi na at-tarbiyya daga baya-baya ya zo, ba zai wuce shekara 700 zuwa yanzu ba. Shine malaman musulunci ke kiran wannan kalma da tarbiyya, ana nufin a tsaya a ba yaron da aka haifa kula tun kafin a auri babar shi har sanda aka haife shi, a ba shi kulawa ta fuskacin abincin da zai ci ya rayu, a ba shi kulawa ta fuskacin kula da lafiyarsa, tsare dukkan abin da zai iya cutar da hankalinsa ko kuma gangan jikinsa, a ba shi kulawa ta musamman wajen tarbiyyantar zuciyarsa, a ba shi kulawa ta musamman wajen tarbiyyantar halayensa, ta yadda zai taso ga cikakken lafiya ga ƙoshi, sannan a ɗayan gefe guda kuma ya zanto yana yin kwalliya da ɗabi'u na shari'a, ɗabi'un musulunci, ɗabi'un addini, na kula da sallah da dokokin Allah da dokokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shi ake kira tarbiyya. Amma kafin malaman da suka zo daga shekara 700 zuwa yau ba sa cewa irin wannan aikin tarbiyya, sai a ce masa al'adab. Shine zaka ji al-Imamul Bukhari yana da littafi Al'adabul Mufrad, yana nufin littafin tarbiyya. Al-Imamul Bukhari har wayo buɗe littafi ya ce Kitabul Adab a cikin Sahihul Bukhari. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Da haka in aka ce tarbiyya ana nufin kula da rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Wannan tun kafin ma a samar da shi za a riƙa ba shi kulawa, a tsaya a tsara manufofi ya ake so ya zo, sannan in ya zo kuma a ba shi kulawa ta fuskacin me zai ci, me zai sha, wani tufafi zai sa lokacin sanyi, wanne zai sa lokacin zafi. Ma'ana a ba lafiyan yaro kulawa, wannan na daga cikin aikin murabbi. A ba gangan jikin yaro kulawa, wannan na daga cikin aikin murabbi. Sannan a ba ransa, ruhinsa kulawa, a ba ɗabi'unsa kulawa, a tabbatar da cewa an koya masa ladubba, an koya masa addini, an koya masa mu'amala da ɗabi'u na gari. Wannan shi ake kira tarbiyya. To wannan aiki, aiki ne babba mai matuƙar mahimmanci wanda Allah ta'ala ya ɗora shi a karan farko a kan iyaye. In an ce iyaye ana nufin uba da uwa. Initially so Allah ta'ala ya ɗora musu harkar tarbiyya. Daga lokacin kuma tarbiyyar na faɗaɗa, sai ya zama Tarbiyyar na buƙatuwarsa na ƙara ƙaruwa, waɗanda aka wajabta masu yin tarbiyya kuma suna ƙara daɗuwa. ‘Yan uwa za su zo su shiga ciki, ‘yan uwan uwa da ‘yan uwan uba, su ma haƙƙinsu ne su ba ɗan uwansu tarbiyya. Sannan ana nan kuma sai ya zama mutanen anguwa ma nauyin ya fara hawa kansu. Malaman gari da manyan anguwa su ma suna da haƙƙinsu tarbiyyantar da 'ya'ya, ba kaɗai uban yaro da ya haife shi ba, a'a, kuma community, society na anguwa su ma haƙƙi ne a kansu, haƙƙi abin tambaya wajen ganin cewa sun sa ma matasa maza da mata na anguwansu ido, su ga ya suke tasowa, ya suke yin rayuwarsu, ya za su taimaka wajen tarbiyyarsu. Wannan amana ce babba wadda da ita ce al'umma takan gyaru, wato amanar tarbiyya. In har yara masu tasowa, ‘ya'ya masu tasowa suka zama suna da tarbiyya, su sai ga al'umma ta yi kyau, ɓarnan cikinta sai ya ragu, gyaran cikinta sai ya yawa. Al'umma takan ci nasara in ‘ya'ya masu tasowa maza da mata suna da tarbiyya. Babu shakka al'amarin tarbiyya a wannan zamanin namu yana da rauni matuƙa ta fusaku da yawa, ta yadda wani abun ma sai ga ƙwaƙwalwa ma ba ta suranta shi. Yanzu ɗazu ɗin nan nake jin wani Abdullahi Kiyawa daga Kano, wani jami'in tsaro ne, yana hira da wani yaro, yaron shekaran shi 20, amma shi ya kawo kansa wajen 'yan sanda a Kano. Me ya faru? Yaron ya ba da labari da kansa, ya ce ya kashe wani a Jigawa, ya karɓi mashin ɗinsa, ya kashe wani a Kano, ya karɓi wayarsa iri kaza, ya kashe wani a wuri kaza, yana ta lissafawa. Amma a ƙarshe ya kashe wani wadda ya buga masa wuƙa sau biyu a wuya, ya ɗauki wayarsa ya je ya saida 40,000. Ya ce kuma shagargari ya zo zai wuce, ya ji ana cewa ai mutumin da aka buga ma wuƙa a wuya ya mutu. Ya san cewa e shi ne yawan nan aika-aikan. Ya ce ya zo ya wuce ta wajen, amma daga ran da ya yi wannan na ƙarshen, ya ce bai ƙara iya yin bacci ba, yana tsaye ma sai ya yanke jiki ya faɗi, sai ya riƙa ganin jiri. Shine ya kasa sukuni da kansa, sai gashi ya zo ya kawo kansa wajen 'yan sanda. Shine 'yan sanda ke hira da shi. To ire-iren waɗannan suna nan da yawa. In ka je kai ziyara prison, ka kalli prisoners ɗin, da yawansu yara ne ƙanana, 'yan shekara 20, 21, 22, suna nan dubbai a cikin prison. Abin da ke haifar da wannan, raunin tarbiyyan 'ya'ya da ake da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. To wannan al'amarin mahimmancin tarbiyya da abin da ke da alaƙa da shi, Alƙur'ani duk ya nuna mana. Ayoyin Alƙur'ani sun zame mana dalilai gamsassu akan mahimmancin tarbiyya da wajabcinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Tahrim, ya ce: ya ayyukan ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku mummunai, ku tsamar da kanku da iyalanku daga shiga wuta. To al'imamu Ibnu Kathirin Dimashqi a ƙarƙashin wannan aya sai ya ce ai allimuhum wa addibuhum wa qawwimuhum ala ta'atillahi wa rasulih. Ya ce abin da Allah ta'ala ya nufata da zance a wannan aya ta cikin Suratul Tahrim, Allah na cewa iyaye maza da mata, Allah na umurtan iyaye maza da mata su karantar da 'ya'yansu, sannan su ba 'ya'yansu tarbiyya, sannan su daidaita rayuwar 'ya'yansu bisa sanyin ma Allah da annabinsa ɗa'a. Wannan wajibin iyaye ne su karantar da 'ya'yansu. Muhammad Salih bin Al-Usaimin ya ce duk lokacin da aka faɗi kalman karantarwa, a karan farko ka fara hararo karantar da addinin Musulunci, sannan bitta ba iya wasu ilmumuka masu amfani suna iya shiga.
Amma da zaran aka ce a karantar da yaro musulunci, a sa shi islamiyya, a sa shi makaranta da zai samu tarbiyya na addini, sannan a tsaya ma yaran nan a tabbatar da an ba su tarbiyya, su riƙa ma Allah ɗa'a da annabin Allah. Haka da Allah ya faɗa a cikin suratu Taha, ya ce wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Nan ba al-Imam Ibn Kathir ne Dimashqi ya ce wannan fihi dalalatun ala daruriyati tawjih al-abna ila al-ibadati wal iltizam bis sabri alaiha. Wannan aya izina ce akan cewa lallai iyaye wajibi ne su tarbiyantar da 'ya'yansu, su koya musu ibada, sannan kuma iyaye sai sun yi haƙuri wajen tarbiyantar da 'ya'yansu. Haka a shahararrun hadisai, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya motivating dukkan al'ummarsa, ya zaburar da su akan cewa lallai su yi tarbiyya, don ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku gaba ɗayan ku an ba ku kiwon 'ya'yan da kuka haifa ne da waɗanda suke ƙarƙashin ku, kuma watan wata rana za a yi maku tambaya dangane da abin da aka ba ku kiwo. Har ma'aikin Allah ya ce walwaladu ra'in fi baitihi wa huwa mas'ulun an tarbiyati auladihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lallai uba, walwalidu, lallai uba ra'in fi baitihi, an ba shi kula da iyalan gidansa, matansa da 'ya'yansa da jikokinsa, kuma za a yi masa tambaya an tarbiyyati auladihi. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a wata ruwaya, za a yi masa tambaya dangane da tarbiyyar 'ya'yansa. Kamar yadda ya ce ma min mauludin illa yuladu alal fitra, dukkan wanda aka haifa to akan haife shi bisa tsari ne na addinin musulunci. Kowa duk ɗan da aka haife shi an haife da tarbiyyarsa da addininsa. Amma me ke faruwa? Fa abuwaku yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Iyayensa ne sukan ba shi horo, su ba shi tarbiyya, su yi recruiting yaransu da kansu, su ba shi ɗabi'u irin na Yahudawa. Iyaye ne da kansu sukan ba yaransu bad orientation, wani irin mummunan ɗabi'a, mummunan tarbiyya, sai yaro ya taso da ɗabi'a irin na Nasara, irin na Kiristoci. Musamman 'ya'ya mata, kaga ba za a koya ma yarinya sa tufafin shari'ar musulunci ba. Yarinya tana tafa anguwa ɗingin ɗingin kamar bishiyar dabino, ba mayafin kirki, tana tafa da gyale ko ta sa after dressing, ita 'yar boko ce ko ita 'yar gidan 'yan boko ne. Sa hijabai an bar ma matan da ake kallon wai suna da ci baya, wai a irin zance irin nasu wai suna da ignorance, ba su da civilization. Shi yasa wai sai ga mace ta ɗirka hijabi yadi huɗu kakkaura, sai suna kallon wannan a matsayin halafiya, a matsayin ci baya. Me takaddum, me wayewa a wajensu shine mace ta taso yadda ka san sisi Lagos, ka kana tafi yadda ka san saniyar anguwansu, ba mayafi, ba hijabin kirki. To duk wannan wato iyayen da suka sa mata ido, suka batta tana ɗauko western cultures, ɗabi'u na Turawan yamma, tana aiwatarwa a gidansu da anguwanninsu, har wasu ma sukan ɗauka cewa wannan abin shine western education, shine karatun boko. Wai wato namiji ya shigan da ba nashi ba, ba na addininsa ba, ba na al'adarsa ba. Mace ta shigan da ba nata ba, ba na addininta ba, ba na al'adarta ba. Amma sai a riƙa ɗauka cewa wannan shine karatun boko, wanda yake karatun boko daban, sannan kuma shigan Turawa ko ɗabi'unsu daban. Muna da iyaye da kakanninmu waɗanda su ne iyayen dukkan wani ɗan boko. Kana iya in ka so ka ce a Afirka ma ga baki ɗaya, irin su Sardauna, irin su Tabawa Balewa, ga su nan kullum ana nuna mana bidiyo clips ɗinsu, muna kallon Tabawa Balewa yana ketawa cikin Turawa da rawaninsa da malin malin, wani lokaci ma wandan daban, rigan daban, malin malin ɗin daban, zai kutsa cikin Turawa kuma su girmama shi. Gashi nan muna kallo, golden boy ma suke kiran sa, masa kirari. Turancin shi da bokonsa bai taɓa ba shi tunanin ya kwance wannan rawanin ba, sai ga ya riƙe zabgegen carbinsa, ya zumbuɗa malin malin ɗinsa da rawani.
Kuma sai ga Turawa suna sara masa, suna buɗe masa ƙofar mota, wanda yake nuna maka in ka tsaya ma addininka da al'adarka da ɗabi'arka, to kowa sai ya girmama ka. Akwai wata dakta a garin nan, ta yi perm sec a Ministry of Education na jihar nan, ko in ce ta yi perm sec a education a nan garin, a wato a Kaduna State ɗin nan. Ta riƙa zuwa karatunmu shekarun baya, ita take bani labari. Wani lokaci an masu gayyata, tana perm sec, permanent secretary ce ita a education, a commissioning na education a jihar nan. Wallahi ta ce mana an tura su wani workshop a Turai, aka ɗauko perm sec na jihohi da yawa, sai aka tura su Turai za su je su yi wani workshop. Ta ce suka haɗa Abuja, ita daman tun da za ta je bakon waje, ta ce ta ɗinka hijabanta yadi hurhudu, yadi hurhudu guda tara. Sauran kuma duk 'yan boko ne, wannan ta anti tight, wannan an yi shiga dai haka irin na Turawa. Ta ce wallahi da suka zo airport sai suka fara mata tsiya: "Ke haka za ki je cikin Turawan? Haka za ki je? Mu dai kake ba mu kunya." Da ta ƙi canzawa sai suka kyamace ta. Ta ce wallahi malam, sai da muka je kira za a fara lacca, ta ce wallahi da an fara magana za a ce Madina, da an fara a ce Madina.
Sunanta kenan?
A'a, bayan Sunanta kenan.
Shigan ne?
Da suka taso a haka, ta ce da sun duk lecturer da ya shigo zai masu lecture, ita yake nunawa. In tambaya ce, ita ake nunawa. Da an maganar Najeriya, ita ake nunawa. Da an maganar Najeriya, ita ake nunawa. To da suka yi lakcan farko, suka duk ta ɗauke hankali. Da suka dawo otal, sai kuma wannan ta zo ta ce, "Da Allah ba na aran hijabin nan, da Allah ba na aran hijabin." Wallahi haka wata baiwa Allah take faɗa man wannan. Na taɓa karanta wani abu da ya taɓa faruwa da wata 'yar Madina, ita a Madina aka haife ta fa, sai ta je Amerika daga Madina. To cikin shagunan Amerika sai ta ga Shathar yake rubuta, ɗaya daga cikin manyan malaman Saudi Arabia, ya ce sai ta ga a cikin wato ba supermarket na Amerika, sai ta ga wata ta sa niƙabi, ta sa hijabi har ƙasa, ta rufe ko'ina, kuma tana supermarket, tana sayar da kayan supermarket. Ita kuma wannan 'yar Madina, ganin cewa ta zo Turai, 'yar Madina ce fa, haifaffiyar Madina, amma tunda ta zo Amerika sai ta cire hijabin Saudiya, sai ta sa jeans, ta sa ƙananan kaya, suna ce masa pantalon a Larabci, ta ɗaɗɗaure jikinta. Da ta zo wajen wannan baturiya za ta yi, ta zo wajen wannan mai supermarket za ta yi siyayya, sai ta fara mata faɗa: "Kun zo kun ba da mu, sai ku zo ƙasan mutane ku dinga yin shiga, shi yasa kowa ke ɗaukar mu ɗan ta'adda." ‘Yan ta'adda. Tana mata tsiya. Ita bata san ita wannan mai zabgegen hijabi da niƙabi haifaffiyar Amerika ce, baturiya musulma, amma da addinin ya ratsa ta sai take shiga haka. Ita kuma wancan 'yar Madina, amma ta zo ƙasan Turawa, tana ganin ba za ta birge ba sai ta yi shiga irin nasu. Shine wannan mata zai ta fara mata raddi, ta ce, "Kalle ni da kyau." Ta ɗaga fuskarta ta ce, "Ni baturiya ce, 'yar Amerika ta asali, musulma, rikon addinin ne muka fi ku." Shathar ya kawo bayanai masu yawa cewa mu muna kyaman abin da waɗansu suna sha'awarsa. Da haka ka tsaya ka riƙe addininka da al'adarka, kuma ka ɗora 'ya'yanka a kai. Da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk wani wanda aka haifa, namiji ko mace, to aka haife shi da tarbiyya da addini. In ka ga ya gurɓace, iyayensa ne za gurɓata shi. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi ne ingantacce. Malamai sun yi zantuttuka masu yawa wanda ke nuna mahimmancin tarbiyya. Zance da farko da zan fara kawowa, zancen Umar ɗan Khattab. Umar ɗan Khattab, Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare shi, Ya ce allimu auladakum sabahata war rimayata war rukubal khayli. Ku karantar da 'ya'yanku iya iyo, su iya swimming. Ya zama yaronka in ya fada kogi zai iya iyo. Kai ya zanto yaronka bai iya iyo ba. Ko da irin 'yan ƙoraman nan da ake a cikin gidaje, in ka samu dama ko a nan aje a koya ma yara iya ruwa. Kar yaro ya taso bai iya ruwa ba. A koya ma yara ƙanana iya ruwa, in ji Umar ɗan Khattab, saboda ɓacin rana, saboda ɓacin rana. Sannan a koya ma yara yin harbi, su iya harbi ko na gwafa. Yaro ya zanto yana iya koda harba gwafa saboda ɓacin rana. Sannan a koya ma yara hawan doki, kaga wannan su iya mashin, su iya keke da makamantansu. Sannan wa rawwahuhum ma hasuna min ash-shi'r, a koya masu waƙoƙi mai kyau na Larabawa da za su iya yaren Larabci. Al-Imami Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya ce wa kam min man shaqiya waladuhu, mutum nawa ne dan shi ya lalace ya kangare, bi sababi tafritihi fi tarbiyatihi, saboda sakacin uba wajen yin tarbiyyar ɗansa sai yaron ya lalace. Wa ihmalihi lahu, da yadda uban ya watsi ya abandonin ɗin wannan yaro, sai ga yaro yana kwana a tasha a ƙasan gada, kuma ɗan gari ne. Rana a can gidan man mamu wasu yara suna bara, za mu je Kaduna da wasu 'yan uwa, yara ne haka, 'yan yara ƙanana suna bara, sai aka ba su sadaka. Sai wani yake faɗa mana cikin abokan aikinmu da za mu je Kaduna da shi, sai yake cewa yaran nan fa ba almajirai ba ne. Muka ce almajirai ne mana. Har mun fita gidan man sai ma kwano, saboda gaddama ta kama tsakaninmu. Waɗansu mu suna cewa almajirai ne, wasu suna cewa ba almajirai ba ne. Wallahi da muka kira yaran nan aka yi musu interview, duk yaran nan 'yan gari ne da iyayensu, ba almajirai ba ne. Amma ga su da ƙoƙo, in an ba su abinci su karɓa, in an ba su kuɗi su karɓa, in an wata mai waina ta zo su bi bayanta. Ba kuma almajiran makarantar kowa ba ne, almajirai ne a gidan iyayensu, iyayen ne kawai suka yi watsi da su. Wa tarki ta'adibihi wa ta'alimihi, yaro yakan lalace saboda iyayensa sun bar tarbiyyantar da shi, sun bar karantar da shi. Fayasira zalika alwaladu niqmatan ala walidihi la ni'ima, sai ya zanto wannan yaro ya zama azaba, ya zama nikima, azabtarwa ga iyayensa, bai zanto ni'ima gare su ba. Haka al-Imam Ibn Qayyim ya faɗa a cikin littafinsa Tuhfatul Mawdud. Al-Imam al-Ghazali, Allah ya masa rahama, ya ce as-sabiyyu amanatun inda walidayhi, ɗa wallahi amana ce a wajen uwa da uba. Wa qalbuhu tahiru jawharatun za sadija, sannan ka sani wallahi zuciyan yara ƙanana jauharatun sadijatun, wato wani tsabtataccen makwarara ne, ƙabilatan li kulli naqshin, duk abin da aka zana a zuciyan yaro zai karɓa, ko alkhairi ko sharri. Fa in uwida alkhaira, in aka saba ma yaro da alkhairi daga gidan iyayensa, wa ullimahu, aka karantar da shi alkhairai, na sha alaihi, sai ga yaro ya taso kan alkhairi. Wasa ida fi duniya wal akhirah, sai ga yaro ya zama mutumin kirki a duniya, ya zama mutumin kirki a lahira. Wa in uwida a sharra, in ko aka sabar ma wannan yaron da sharri, in ji al-Imam al-Ghazali, wa ukmila, aka yi watsi da yaron ba a tarbiyyantar da shi, shakiya, sai yaron ya zama ɗan banza kangararre Genesis. Wa halaka, sai yaron ya ƙarshe ya halaka. Shine babban malami Abul Allah al-Ma'arri, Abul Allah cikin mawaka na da, yana cewa wa yanshu'u nashi'ul fityani minna ala ma kana awwaduhu abuhu, wa ma dana al-fata bihijan walakin yu'allimuhu at-tadayyuna aqrabuhu. Yace wa yanshu'u nashi'ul fityani minna, in kaga yara matasa sun taso, to sukan taso ne alama kana awwaduhu abuhu, Bisa irin tarbiyyar da baban shi ya ɗora shi a kai. Shine Bahaushe kan ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Wa ma danal fata bi hajar, wato shi yaro baya zama mai addini saboda kaifin hankalinsa, lala, walakin yu'allimuhu tadayyuna aqrabuhu. A'a, iyayensa ne da ƴan uwan iyayen su ne sukan koya ma yaro addini. Abu na uku shine ainihin lubbul mawdu. Me mu'awwiqatat tarbiyya, jama'a? An gane ko? Shine lubbul mawdu. Tunda dama an ce wato ƙalubalen da iyaye suke fuskanta wajen tarbiyyar 'ya'ya, an gane, su ne attahadiyat, kamar ka ce musu barriers, an gane ko, moral barriers. Menene ke zama damuwa wajen yaro ya zama mai tarbiyya? Mun gane ko? To, abu na ɗaya, gashi nan na kawo abubuwa kamar guda 10, a gurguje zan ambata su. Abu na ɗaya wadda yakan zama cikas, ya zama barrier wajen yin ba yara tarbiyya, ba irin jahiltan addini da jahiltan hanyoyin tarbiyyan ga su iyaye a karan kansu. Mun gane ko? Su iyaye a karan kansu, domin tarbiyya fanni ne mai zaman kansa, jama'a. Malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa, fanni ne mai zaman kansa. Ɗazi ina ɗauko bisa wannan munasabar nake zaƙulo littattafan tarbiyya daga labirari na, sai na ga him littattafan tarbiyya sun kai haka. Na fito da littattafai sun fi 50, kuma mustaƙillai ne kadai akan tarbiyya. Akwai littafi mai mujalladi 6, dukkan shi gaba ɗaya akan tarbiyya akai. Da haka fanni ne mustaƙilli. Duk baba in yana buƙatan ya samu daman iya tarbiyyantar da ɗansa, to ya kamata ya koyi hanyoyin samar da tarbiyyar. Me yasa aka yi FCE a nan? Ko me yasa ake Faculty of Education? Ma'ana a koya ma malamai hanyoyin da za su bi su ba da ilimi. Ko ai ta sun Malam Shu'aibu kenan, a karantar da wasa'il, turkut tadris, methodology, a koyar da hanya na ba da abu. Domin ta iya yiwa kana da ilimi mai yawa, amma in baka koyi tarbiyya ba, sai kai ta shirme. Dukkan tertiaries ɗin nan in ka je akwai Faculty of Education, in ka je Kaduna State University akwai, in ka zo nan ABU akwai, in ka je BUK akwai, in ka je UDUS akwai. Ashe ilimi daban, hanyar ba da ilimin daban. Ina ma'anar haka? Wani baba yana da tarbiyya amma bai iya badawa ba, domin ya tashi duka ne da zagi, shi dole sai an yi sallah. Na cimma wani baba da yaron shi in ya ƙiye sallar magriba ko ya ƙiye isha, to in ya kamo yaron sai ya yi raka'a 50, sai ya zauna ce wallah sai ya yi raka'a 50. To haka wato yana ba yaron gwala-gwala da sallah. To amma wannan kaga ya kuskure hanyar tarbiyya, domin a wuri ɗaya kuma kana koya masa bid'a. Mun gane? To wani lokaci garin gyara sai a yi barna. Kana iya samun shi mutum ya zama mai tarbiyya, mutumin kirki, amma wallahi bai iya tarbiyyantarwa ba. To shi yasa ana neman iyaye su koyi yadda ma ake yin tarbiyyar tukuna. Da wannan nake roƙon cibiyoyi ma ire-iren waɗannan masu ƙoƙarin shirya irin waɗannan lakcocin, maimakon ma a ce ai public lecture irin wannan, ina da za a haɗa da gayyatar iyaye maza da mata, a sa ma maza magidanta zalla. Sharaɗin zuwa wajen shine magidanci ne kai, ana neman a baka tarbiyya. To sai a kira workshop, sai a zo a ce za a ba da karatu ne na kwana 2, za a gabatar da faifofi 2, a koya maka, ai maka jarabawa, ka gama, a baka certificate cewa eh, kana da horo na musamman akan yadda ake tarbiyyantar da 'ya'ya. Iyaye nawa ne wajen tsananta ma 'ya'yansu, 'ya'yansu kan gare? Baka taba jin ana dan malam kaki hannun malam ba, ko baka taba ji ba? Mafi yawancinsu fa wajen ba yaran tarbiyya ne, to sai a tsananta ma yaro tsanantawan da kuma zai fanɗare gaba ɗaya. To shi wannan ita ce mu'awwiq.
Wato attahadiya ta farko, abin da kan zama ƙalubale a gidajen iyaye masu ba da tarbiyya, su a karan kan sun san tarbiyyar, domin mu faƙi dushai ila yu'tihi. Mun gano wannan da kyau? Allah ta'ala ya fita da tabo. Abu na biyu wanda an yi magana a kansa a jiya, kun ga yaduwan wannan social media ɗin, wallahi ya ƙara zaburar da duk iyaye na zamanin nan wajen su ƙara himma wajen kula tarbiyya. Domin da al'amarin da sauƙi fa jama'a, domin da wani ƙato ne zai zo ƙofar gidanka yana sallama da yarka, za a gan shi. Amma wallahi yanzu kana ƙofar gidanka, kana falo, ka baza tumbi, fanka na hurawa, wallahi malam, wani ƙato zai zo ya wuce ta fuskar ka a tuɓe, ba za a gan shi ba. Wallahi ta fuskar ka zai wuce, ya je suna bidiyo call da yakka, zai siya mata waya, sai yarinya ta shekara 2, 3 da waya, wallahi iyayenta ma ba san tana da shi ba. Sai ta shiga ɗaki ta kulle ƙofa za ta kunna, in gari ya waye za ta kashe, ba za ka taɓa jin wani munafukar waya ce. To al'amarin dole yanzu sai an sa siyasa, sai an sa tactics kala-kala, sai an yi amfani da basira nau'i-nau'i wajen ganin cewa ya za a yi takulin wannan matsala na lalacewan tarbiyya wacce waya take ɗauke da shi. Abu na uku, da yawa daga cikin iyaye sukan tsammanin za su samu sauƙi wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu, alhalin su ɗin ba su kamanta abin da su yaran nasu suke, wato suke son yaransu su yi ba. Ma'anar wannan, duk abin da kake buƙatan yaronka ya yi na tarbiyya, to kai ka riga shi, kuma ya zama har zuciyanka da gaske kai ɗin haka kake. Ko da a da a baya ka yi rauni, ka shagalta, ka yi barna, ka yi tsiyataku kala-kala kana matashi, to amma da zaran ka yi aure ka haihu, to sai kai ta sani sabulu, gemu ya hana ni wargin banza. Tunda ka riga kai ne ka haihu, to daga sanda ka haihu ka san za ka zama misali ga wani. In ma da kakan ci bashi ka hana, da kana tsiyataku kala-kala, to sai ka fara kiyayewa, tunda yanzu kana da magadan da za su iya gadanka a kowane ɗabi'a, ko na kirki ko na banza. Mun gano wannan da kyau? Ba yadda za a yi da yamma ka kore yaron ka je islamiyya, kai kuma ka sa jesi za ka tafi bal, kai ne gola, wai kai tsammanin yaron nan zai samu punctuality a makarantar shi ta islamiyya. Ƙarya ne wallahi. Ba dai ka tafi filin bal ba, shi ma da zaran ya sha kwana zai cire uniform ɗin, shi kenan ya kama gola shi ma. To yadda kake haka ya baba haka shine wani babban malami ana ce masa Sibtubnin, wato Sibtubnin Ta'awuz, ya ce idza kana rabbul baiti bituffi dariban fa shimatu ahlul baiti kullukum raqas. In ya zama shi mai gida yana kada ganga, to yan gidan me za su kenan? Rawa za su. Shi yasa gaskiya a tarbiyatu bil qudwa abu ne muhimmi. In kana son yaranka su taso da karatu, kai ma su a ganin kana karatu, ba ka raina majalisi, ba ka raina zuwa wajen wa'azi, kana tsayawa karatun magriba da isha na bayan asuba. To in ka ce ma yaranka su riƙa zuwa islamiyya, sai su himmatu. Abu na kudu a gurguje, ina tsallake dalilai ne na shari'a da na makala a kowane dalili, wato kowace gaba, saboda tuni an nuna man lokaci. Cikin abin da ke kawo matsala a tarbiyya jama'a, musamman a 'yan kwanakin nan, mugun talauci, shi ma yana lalata tarbiyya. Fatara, talauci wallahi na ba da gudunmuwa kaso 70 cikin 100 wajen lalacewar tarbiyya. Saboda yaro bai ci ya ƙoshi ba, ba ka iya ciyar da shi. Bayan kwana 2 in ya fahimci haka fa, zai zanto baya jin magana ka, ya rena ka. Kuɗi suna sa biyayya. Sai ga in kana da rufin asirinka, 'ya'yanka suna maka biyayya da ƙari, biyayyan asali da kuma ƙari, saboda kana da kuɗi. To in ka ce yaro ya tsaya, sai ga yana tsayawa. In ka ce wuce, yana wucewa, saboda kana iya ɗauke rayuwarsa, nauyin rayuwarsa gaba ɗaya. To shi yasa magidanta, abu na farko shine kowa ya zama mai ƙwazo, kar ka zama kasalalle, ka zama mutum jarumi mai neman na kanka. Kana da mata, kana da 'ya'ya, ba ga ta zama ba.
Kai iya ƙoƙari ka haɗa ta addu'a, Allah ya rufa maka asirinka, ka zan kana iya ɗauke nauyin gidanka da cinsu da shansu da tufafinsu da kuɗin haya da sauran harkoki, kana iya ɗaukewa kuɗin makaranta da makamantansu. Wannan za su baka dama wajen ganin cewa ka tarbiyyanci yaranka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithin Abdullah Ibn Umar, yana cewa salatun muhlikatun wa salatun munjiyatun wa salatun kafaratun wa salatun darajatun. Fa amma al-muhlikatu fa shukun muta'un wa hawan muttaba wa ijabul mar'i bi nafsihi. Wa amma al-munjiyat fal adlu fil ghadabi war rida wal qasdu fil faqri wal ghina wa khashyatu llahi ta'ala fi sirri wal alaniya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce akwai abubuwa guda uku, duk wanda aka jarabta da su za su hallaka shi. Akwai abubuwa uku, duk wanda aka jarabta da su, in dai an baka su, to za ka tsira a nan duniya da lahira. Sannan akwai wasu abubuwa guda uku, in ka riƙe su, Allah Maɗaukakin sarki zai ɗaga darajarka, sai ka mutum ya dinga samun promotion a duniya da lahira, ya ta samun ci gaba. Dalilai ne na ɗaukaka a nan duniya, abubuwa ne guda uku. In kana neman ɗaukaka da karɓuwa da kambaba fi duniya wal akhirah, ka riƙe waɗannan abubuwa guda uku. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce akwai wasu abubuwan guda uku wanda su kuma dalilai ne da kan sa Allah Maɗaukakin sarki ya yafe ma bawa laifuffukansa. To sai ya ce fa ammal muhlikatu fa shukun muta'un wa hawan muttaba wa ijabul mar'i bi nafsihi. Abubuwa uku masu hallakarwa shine mutum ya zanto yana ma rowa sada'a, shine ashukku, rowar da kake wa kanka. Muna da albukhlu, muna da ashukku. Al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin Albada'i'ul Fawaid sai ya bambanta su, yace ashukku na nufin rowar da kake wa kanka. Za fa ka iya siyan kaza da kai da kafanta gaba ɗaya ka cinye, kuma kana da kuɗin siya, amma sai ga mutum ya je tukuwan mai kaza, kuma ga kuɗin amararsa. In ya taya kaza aka ce masa 9,000, 10,000, sai ce to ba ragin, aka ce to ka naira 8,000, to a dai ƙara duba, a ce to ka 7,500. In ya koma ya irga kuɗi a leda, irga kuɗi sai ya mayar, sai ya dawo ce ko ba kai da ƙafa, gaba kuɗin fa zai iya siya ba, amma wallahi ba zai siya ya ci ba, shi a bashi kai da ƙafa. To irin wannan rowar da kake wa kanka shi ake kiran shi ashuku. Rowar da kake ma waninka, al-Imam Ibn Qayyim shi ake kira al-bukhlu. To shuhun muta, mutum ya zanto yana wa rowar sada'a, mun gane ko, shine shuhun muta'un wa hawan muttaba. Sai kuma sun bin sa zuciya, mutum ya zanto yana da son zuciya, shi ma zai hallaka. Wa ijabul mar'i bi nafsi, mutum kuma ya riƙa jiji da kansa, yana ganin shi ya isa sai shi, shi ba wanda ya kai shi, ya ta alfahari, shi ma wannan zai hallaka. To akwai abubuwa uku masu tsiratar da bayi, shine wa salasun munjiyatun. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fal adalu fil ghadabi war ridha, kayi adalci ga wanda kake so da wanda baka so. Wane naka ne, wane ba naka ba ne, ba mutumin ka ba ne, amma in magana ya tashi kai mashi adalci. Kaddan wane dan jam'iyyar ka ce, dan jam'iyyar ka ne kuma mutumin banza ne, in ka tayi kai ta yaban shi, ka ki faɗin komi sai yabo. Mun gane ko? Ma'ana kai dai naka baya laifi, sannan wanda ba naka ba kuma komin kirkin shi kai ta sukarsa. To wannan shine rashin adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Sannan abu na biyu da shine muhallin shahi na wannan shine al-qasdu fil faqri wal gina. Al-Imam al-Munawi a cikin Faidul Qadir da ya zo zai fassara al-qasdu fil faqri wal gina, ya ce Allah ya taimake ka, kai ba mawadaci can can mai kuɗi da kafi kowa kuɗi a garinku ba, domin kuɗi in yi yawa wani lokaci ko irin muhadarorin nan ba lalai ka iya zuwa ba. Yanzu mutumin da yake juya miliyan 500, biliyan 1, biliyan 2, ba fa lalai gaskiya ya zo Mu'assasatul Isra ya zo wajen wani wa'azi. Gaskiya yana da wahala, sai kaɗan. An gane? Kaɗan ne wanda yake da kuɗi kuma ga ana activities har da fuli na addini da shi. Kalla innal insana la yatagha an ra'ahu istagana. Haka Allah ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi labagaw fil ardi. Shi dan adam haka yake, shine ginan mutugiyar. To sannan Kar kuma ka zanto mai mugun talauci. In mutum ya zanto mai mugun talauci, talauci ya baɗa masa gishiri da yaji zai cinye, to irin wannan shi ma akan samu matsala, sai ga ta tarbiyyar 'ya'yan shi ya matsu. Hadisi ne wannan mai muhimmanci, makaranta sauran abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi cikinsa. Da haka na cikin mu'awwiqatit tarbawiyya, al-mu'awwiqatit tarbawiyya, wato abubuwa da kan zama cikas, sukan zama ƙalubale wajen ba da tarbiyya, talauci. Mun gane? Shi yasa ka zama mai ƙwazo kuma ka zama mai sauƙaƙa ma kanka hidindimun yau da gobe. In gwargwadon samun ka, iya ruwa iya tsaki, ko iya ƙurji iya ruwa, kar ka cika wa kanka aiki. Ya zanto ba wai ka samu in jarrabawa ce Allah ta'ala ya azurta ka, ka tara mata rututu, sai Allah ya jarabce ka talauci, wannan daban. To amma ɗan abin da kake samu ba yawa, amma duk wata budurwan da aka tana rangaji akan layi kuma za ka tashi dattawa ka aro mota ka ba su, a je a ji maka magana. Bayan kwana 2 wannan ka zagargara ta saboda ba fidin yadda ya dace ba, ba kaya, ta koɗe ta lalace. Ka ƙara ganin wata bazawara kuma ta shawo kwana, ya ce da wannan nan ma ka haɗa duka. Kafin haka ka tara mata, ka tara 'ya'ya da yawa, kuma alhalin baka da samu. To wannan sai ga 'ya'yan sun samu matsalar tarbiyya. Akwai abubuwa da yawa waɗanda waɗansu kan ɗorawa kansu wadda Allah ta'ala bai ɗora masu ba, wanda wannan ɗin sai ya bayu wajen bayyanar da talaucinsu, saboda sun ɗora ma kansu wasu hidindimu masu yawa wanda ba za su iya ba. Ka san kanka kuma ka tsaya ma iya abin da za ka iya, wannan yana taimakawa. A gurguje, akwai dalilai masu yawa kan wannan, amma ba lokacin ambatawa. Abu na biyar shine irin cuɗani da ake da shi a makarantunmu, su ma suna kawo matsala wajen tarbiyya. Iyaye da yawa wallahi suna da tarbiyya, suna da kirki, amma in suka ginin ana rushewa ne ba sani ba. Shi yana zuwa masallaci da yaransa, bai yadda yaran shi ya saci kuɗin wani ba, ya nuna ma yaransa duka kiman manyan anguwa da darajarsu, ya hana su rena na gaba. Hatta 'ya'yansu, 'ya'yan shi yayyin yaro sai dai ce anti, yaya wani, antuwance, dole ya girmama kowa a gidan. Amma in gari ya waye kuma zai kai shi makarantar da shi wannan yaro zai je ya haɗu maza da mata. Yaro yana dab da balaga, balagan fari ɗin nan mai zafin gaske, wadda kowa da irin tasa. Mun gane? Ko ɗan ƙaramin bunsuru, ku yi la'akari da yawa, ko ka tambayi 'yan animal science, in ɗan bunsuru ya taso daidai balagan fari ɗin nan, za ga yana da zafin abin. To lokaci yaro in ya taso matashi daidai shekara 18, 19, yana dab da gama sakandare ɗin nan, to ko makarantansu tare da 'yan mata suke, ga kwankwason namiji, ga kwankwason mace, ko ajinsa ɗaya. Allah ya gafarta malamin Mala Awal Albani, Allah ya gafarta masa. Ka kalli da ya gina makaranta sai ya ce ta maza daban, ta mata daban, kar a haɗa makarantar ma gaba ɗaya. Wannan shine asali. Irin yadda ake haɗa ajin nan, yara sun kai SS1, SS2, suna ganiyar balagarsu, ba su kuma san kan balagar ba, ba ma iya control ɗin balagar ba. To a daidai nan wasu kan saki shoulder, musamman in kuma ya zanto makarantar ma ba ta addini ba ce, ba a damar tarbiyya ba. Ana haɗa sa excursion ɗaki ɗaya, su kwana otal ɗaya, ana haɗa su a mota ɗaya, a abubuwa ɗaya, suna cakuɗe ɗeniya. Irin wannan sai tarbiyyar yaro ta lalace ba a sani ba, ana haɗa maza da mata. Shi yasa duk in mun sami iko ko makarantunmu waɗanda suke aka kafa su with Islamic background, to irin waɗannan makarantun ko na maza daban na mata daban ya kamata mu riƙa yi. Irin wannan ɗabi'a da ga Malam Albani ya kawo mana a nan Zaria ko, to haka ya kamata duk makarantunmu mu juyar da su na maza daban na mata daban. Alal aƙalli in haka bai samu ba, sai ku ce to ajin maza daban, ajin mata daban, SS1 na girls daban, an gane, a ware mata nasu daban, maza nasu daban. Ko da bai samu an yi haka a junior ba, to ai haka a senior. Ko ba iya yi a primary ba, to ai haka a secondary. Ajin maza daban, na mata daban. Wannan ikhtilatin wallahi yana daga cikin bariya, yana cikin ƙalubalen tarbiyya. Sannan haɗuwa wani lokaci ma da arna masu al'adu daban-daban.
Sai a ga an kai yaro makarantar da zai haɗu da arne da arniya, sai a cakuɗa su. Yanzu har yanzu akwai makarantu a garin nan, yarinya ce da ɗan kamfai haka, ɗan kamfai, domin wani ɗan miniskirt take sawa baya kaiwa gwiwa. In ya kai gowa, da zaran ya kai gwiwa ta yi foul, ta yi laifi, dole kai ya kai gwiwa. To haka za ta je ta zauna ga yara kuma samari a ajin. To shi ma yana kawo matsala a tarbiyya. Mun gano wannan da kyau? Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Wani malami na cewa la tashabil kaslana fi halatihi kam salihin bi fasadi akhari yafsudu. Sai ya ce adwal balidi ilal jalidi sari'atun kal jamr yudau fi Ramadi fa yuhmadu. Wani lokaci mutanen banza nan da nan suke bata na kirkin. Sana abu na shida a gurguje shine rashin lokacin iyaye. Kaga baba bai da lokaci, wannan kam ya buga mana kusa aka. Da yawa iyaye ba a da lokacin 'ya'yansu. Wannan ko ɗan Fodiyo sai da ya faɗa a littattafan shi. Cikin rubuce ɗan Fodiyo ya faɗa a cikin littafin Bayanu Bida'i Shaitaniya allati ahdathaha an-nasu fi abwabi milal muhammadiyya, ya ce na daga cikin wa mimma ammad bihil balwa fi biladi Hausa. Yace in ka bi garuruwan Hausawa, cikin abin da kowa ya rubuta, sai ka zo ka cimma hatta malaman addini, sai ga yaran suna tasowa suna lalacewa, matan suna lalacewa. Dan Fodiyo ya ce me yasa? Saboda ba su da lokacin ba 'ya'yan tarbiyya. Mun gane? Sai ga ya shagaltu da karantarwa da sauransu. Da aka samar ma 'ya'ya da lokaci don ba su tarbiyya muhimmi ne. Sannan a gurguje, guda 10 ne ina so in lissafa su ko da list su in yi. Abu na bakwai shine rashin zaɓen mata. Da yawa samari ku ankare, Allah kakai kuskure, in yayyinku sun yi kuskure ku kakwai. Ba ka da kaga sharɓeɓiyar budurwa tana kyalli a layi sai ka tada ƙanin babanka aike shi ba, a'a, ka bincika. An gane? Kakka je ka ɗauko hadra addiman, ka tsaya ga me tarbiyyar ta, ya take, ya addinin ta. In ba haka ba, duk tarbiyyar da kake badawa wallahi sai ta rusa. Sai ka ba tarbiyya ya ta rusa. Mata yasunul bunyanu yawman tamamahu idza anta tabni wa ghayruka yahdumu. In kai kana gini wani na rusawa, shi za a gama ginin? To kai kana ba tarbiyya, matarka tana rusawa. To galibi kwaɗayin jajayen 'yan mata masu ruwan kaza, masu diri iri kaza, yakan sa da yawa wallahi a je a sauka shoulder, ka je ka ɗauko kara da kiyashi da za ta lalata maka tarbiyyar 'ya'yan da za ku haifa kai da ita. Sai ka yi a ankare. Umar ɗan Khattab an taɓa zuwa mashi da wani yaro, aka ce wani uba ne ya zo ma Umar ɗan Khattab da ɗan shi, ya ce ga ɗana nan baya jin magana, bai da tarbiyya, ya kangare, ya lalace. Sai Umar ɗan Khattab ya ce kai yaro, ka ji tsoron Allah, kai ma babanka biyayya, ka zama mai tarbiyya. Sai ce ya amiral mu'minin, ya kai shugaban mummunai, shin wai ɗa yana da haƙƙi akan mahaifin shi? Umar ya ce eh, ɗa yana da haƙƙi akan mahaifinsa. Sai ya ce famahiya, menene haƙƙoƙin ‘ya'ya akan iyayensu? Umar ɗan Khattab ya ce abu na ɗaya, an yantakhiba lahu Umar, lallai haƙƙin ɗa ne ga uban shi tun sanda zai auri uwan da za ta haifi ɗan, ya zama shi uban ya zaɓan masa uwa. Na biyu, wa an yuhassina ismahu, sannan in uba zai sa ma ɗansa suna ya inganta sunar, ya tambayi malamai mafi kyan suna, kai nemi wani kan izu ko ya ga wani suna kawai ya ji an ce Sisi ko Mursi ya ce to wane, a'a, an gane? Ko ya samu wani kan izu irin Lantana, Izawaka, Bakara, duk gasu nan duka, ko irin su Samira ɗin nan ma da kake ganin ake sawa, Samira, hirar dare, duk ba su sunaye ne masu tasiri ba, kuma suna na da alaka da mai suna. Mun gane? Da haka ka kyautata ma ɗanka suna, ka sa masa suna na addini wadda sunan zai zanto ya bi suna linzami. Mun gane? Ma'aikin Allah yana yin fa'al da suna. So da yawa in ya zo zai aiki wani mutum, kuma abin yana nan ko a ci nasara ko ba a ci nasara ba, annabi yakan tambaye me sunanka, In ya ce sunana Nasiru, to Annabi ya ce a to je ka.
Za ci nasara.
A gane, in ya faɗi wani suna da ke nuna rashin nasara, Annabi zai ce ba zan aike ka ba, ka a samu matsala. Annabi yakan kalli suna, sunanka, sai ma'aikin Allah ya ce kai, wannan zan yi da shi, wannan ba zan yi da shi ba, best of sunansa. Da haka kowa kyautu sunan ɗansa. Mun gane ko? Sannan ya ce abu na uku, wa an yu'allimahu alqur'ana, lalle uba ya karantar da yaron shi Qur'ani. Sai yaron ya ɗaga hannu a fadan Umar, sai ce lallai babana inna abi lam yaf'al min zalika shay'an, wallahi a cikin waɗannan abubuwan babana ko ɗaya bai yi cikin su ba, abin da mahaifina ya cikin ukun nan. Ya ce na ɗaya dai, inna ummi kanat zanjiyatan lima jusin, ya ce babata da ta haife ni wata tsohuwar zanjiya, wata tsohuwar dadiran bamajushe, wani mai bautan wuta, to dadirarsa ce ya gama karuwanci da ita ya saka, shine sai shi baban shi kuma ya je ya auro ta. Ya ce wallahi ma baban shi wata tsohuwar karuwa ce ta wani bamajuse. Na biyu ya ce wasan ma ni ju'al, ya ce ka ganna nan ya kai amiral mu'minin, ya ce wallahi suna na ju'al. In Balarabe ya ce ju'al na da ma'anan ɗayan biyu, ko ka ce jaɓa, kun san jaɓa ko? Ana ce ma jaɓa ju'al, ko kuma kazan ƙarfi, irin a ce ka sawa ne ka a sa wannan a zo a yi kaukawa ko a yi wani abu na gasa, duk wanda ya doke wani ya ɗauka. An gane ko? Shine za ka ji mai muktasar, kafin muktasar mai cikin mai askari ma ya buɗe babi ko ya magana kan ji'ala. An gane ko? Ji'ala shine a sanya wani abu a ce wanda ya doke wani ya ɗauka. Mun gane da kyau? So irin wannan shi ake cema ju'al ko jaɓa. Duk inda ka juya wannan ma'anar kalmar ba ta da wani ma'ana mai kyau. Sannan ya ce walam yu'allimni min kitabillahi harfan wahidan, sannan bai sanar da ni ko harafi ɗaya na Ƙur'ani ba, ko Arabic alphabet ban iya ba. Sai Umar ɗan Khattab ya ce ji ita na tashku, wato ji ita na tashku uquqabnika, ka zo kana ƙaran kangarewan ɗanka, wa qad aqaqatahu qabla an ya iqqika, alhalin kai ka fara kangare mishi kafin ya kangare maka. Tafi ka ba muri. Umar ya kore shi. Shi yasa ka zaɓi babar da za ta haifan maka 'ya'ya. Abu na takwas na kusa da na ƙarshe shine kar ya zama an zo za a yi bikin yana cikin barriers, yana cikin mu'awwiqat, tahdiyat, ƙalubale wajen samar tarbiyya, irin abin da ake yi yanzu a zamanance. Ba za a yi biki ba sai an yi kiɗa, sai an yi waye, sai an yi waye, sai an yi fasikanci, sai an saba ma Allah. To tsakani ga Allah za a samu albarkan aure a haka? Abu na ƙarshe shine rashin tafiya, sacrifice da iyaye ba su da shi ga 'ya'yansu. Wasu wani fa wallahi yana da kuɗi amma ba zai iya kashewa ne ga 'ya'yan shi ba kawai, ko zai kashe sai dai ga ɗan boko boko haka, amma ya gajiyar da kansa, ya ba da lokacinsa, ya wahala, ya sai da fuloti, ya sai da kaza, ya sai da kaza, don ya ga yaron shi ya samu tarbiyya ta addini. Wasu ba sa iya haka. To wannan ma yakan zanto cikas. To jama'an musulmi, waɗannan su ne abubuwan da suka samu a taƙaice ƙwarai da gaske, wadda za mu takaita a nan saboda lokaci, ba dan abin da na rubuto sun ƙare ba, akwai kusan shafi 3, amma dai ina fatan waɗannan su zanto kamar torchlight wajen haskaka irin matsaloli da ake fama da su ko abubuwan da sukan ci tuwo a ƙwarya wajen samar da tarbiyya ga 'ya'ya. Ko muna fatan ya zanto mun yi iya ƙoƙarinmu mun kiyaye waɗannan abubuwa don mu samar da tarbiyya ga 'ya'yanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya shirya mu, Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa mana albarka ga baki ɗaya, ya ƙara ma wannan cibiya albarka da ita da jagoranta da masu taimaka masa. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.